أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم يا إخواني المسلمين. Darasinmu na yau za mu yi fara ne akan muƙaddima ta littafin nan ta Ramli, wato littafin Mamba Usulun Ramli. Abu na farko shine muƙaddima, shine Bismillahir Rahmanir Rahim. Yana nuna cewa mun fara da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sannan sai ya sake cewa alhamdulillahi alladhi khassal ummatil mahmudiyyati yakshiful gawamidul asrari rabbaniyati. Yace muna godiya ga Ubangijin Allah wanda ya keɓance a jama'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan ya yaye musu ɓoyayyun sirrika na rabbantaka, wato sirri na rabbaniya kenan. Sannan kuma ya sake cewa wa atla'ahum ala asraril hurufin nuraniyati. Sannan kuma ya tsinkayar da su akan asiran harufan masu haske, akan asiran harufa masu haske, ala asraril hurufin nuraniyati, a sirruka na harufa kuma masu haske. Wa kashafa lahum an gawamidul hurufi, kuma ya yaye musu daga ɗimuwar harufa. Wato kasan harufa suna da wasu abubuwa masu ɗimautarwa, wanda kuma za ka ga ya fitar da su daga cikin duhu zuwa haske, wato gawamidil hurufil zulmaniyati. Ga abin da yake nufi, ɗimuwar harufa masu duhu waɗanda suke da wahalan ganewa, suke da wuyar fahimta, amma kaga ta dalilin wannan kuma Ubangijinmu ya sahale mana wannan abubuwan muke fahimtansa cikin ƙanƙanin lokaci. Wa amaddahum bi ma'rifatil ɗabi'il unsiriyati. Yawa, ɗabi'il unsiriyati. Wa ammadahum, sannan ya yi musu farin ni'ima bi ma'arifati ɗabi'i, bi ma'arifatin da sanin a ɗabi'i, ɗabi'un a unsiriyati, halittu. Ya abin da ake nufi a nan, ya yaye musu farin ni'ima, yawa, da sanin ɗabi'u na halittu, wato irin su nari, turabi, hawa'i, da kuma irin wannan nahisi ne, wannan sa'idi ne, da dai sauransu. Ya fahimtar da shi waɗannan ɗabi'u na halittu. Wa alhamahum sirri ashkalil autadir ramliyati, sannan kuma ya yi musu ilhama na sanin sirrin turakun taurarin ramli. Ina fatan kuna fahimta. Yauwa, wannan duka mun samu ne fa ta dalilin albarkacin shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa Ubangiji Allah ya sahale mana wannan abu. Wa alhamahum, wa alhamahum, ka ɗiga ilham, wa alhamahum, ka ya musu ilhama, wato su al'umma Annabi, wato mu kenan al'umma Annabi Muhammadu, sirrul ashkalil autadar ramliyati, sirrukan turakun taurarin ramli. In aka ce ilhama, yana ɗaya daga cikin wahayi. Ka san wahayi, akwai wahayi kala-kala. Akwai wahayi wanda Annabi Jibrilu zai kawo wa annabawa wajen saƙon daga Allah. Akwai kuma wahayi na ilhama wanda Allah ne da kansa zai kimtsa maka abun a ƙwaƙwalwanka, zai kimtsa maka abun a ƙwaƙwalwanka, shi ake kira ilhama. Yauwa, idan annabi ne ake yi wa wannan, aka turo masa Mala'ika Jibril yake faɗa masa, shi ko za a ce wahayi, babban wahayi kenan. Ilhama shi ma yana ɗaya daga cikin tsagin wahayi. Sannan ya sake cewa wasu, ya gama gabatarwa kenan ta muƙaddima, sai ya sake cewa wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadu khairul bariyati. Wassalatu wassalamu, tsira da aminci su ƙara tabbata, ala sayyidina, akan shugabanmu Annabi Muhammadu, khairul bariyati, mafi alkhairin halittu, ko in ce fiyayyen halittu, wa alihi, da alayensa, wa sahabi, da sahabbansa, zawin nufusil zakiyati, da sahabbansa mafiya tsarki, mafiya tsarkin zuciya, shine wa sahabihi zawin nufusi zakiyati. Nufusin nan daga nafsu ne. In an ce nafsu ɗaya, in an ce nufusu kuma kaga rayuka masu yawa. Ina fatan kun fahimce ni. Yauwa, suna da rayuka, tsarkakakkun rayuka, wato suna da tsarkakakkun zuciya. Ina fatan kun fahimce ni. Madadin a ce ƙulubu, ƙalbu, sai a ce nufusi, saboda ana duba muhallin shahid na magana ne. To sai yake cewa kuma a nan dai za mu tsaya a muƙaddiman nan, nan gaba sai mu tashi da akan amma ba'ad. Wannan muƙaddima ce ta malamin yanda yake gabatarwa game da wannan littafi. A nan za mu tsaya, darasinmu na ɗaya kenan a Mamba Usulul Ramli. Insha Allah gobe za mu ɗaura daga kan darasi na biyu, daga inda muka tsaya kenan. Za mu tashi akan amma ba'ad wa aqulu wa anal faqiru ila rabbil jayyidi, ila rabbil jayyidi Abdul Fatahu. To gashi nan dai, amma ba'ad za mu tashi insha Allahu, don ba na son bidiyon ya yi tsawo sosai. Wanda bai fahimta ba sai ya yi tambaya.